Makon da ya gabata ne rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kano suka yi nasarar damƙe wani ɗan ƙasan China mai suna Jane Kwaron, wanda bai wuce shekaru 47 ba, wanda ya yi sanadiyar rasuwar budurwarsa mai suna Ummul Kulthum Sani, wanda ita kuma bata wuce shekaru 22 ba. Ya yi amfani da wuƙa ne inda ya hallaka ta a unguwar Janbulo na jihar Kano. Shi dai Mr. James Kwaron mazaunin unguwar Nasarawa ta jihar Kano. Mahaifiyar Ummul Kulsum ta yi ƙarin bayani game da wannan ibtila'i da ya same ta.
Yarinya ta ce, kuma shi ya zo ne yana ta zuwa kullum, ya ce sai ta fito, ta ce ba ta fitowa. Sai lokaci ɗaya bugun ya ishe ni, ya ishe ni, sai ni buɗe, ina buɗewa bankaɗe ni ya shiga ya caccake ta da yuƙa. Ina kururuwa ina ihu, mutane sun ka zo kayan a kai ta asibiti. Allah ya yi kama ƙarfe 9:30. To shine kuma ana ruwa ba mutane sosai, ina ta ihu ina neman mutane. Can Allah ya kawo wani, shi ma ya haura ta windo ya taimaka, ashe ya riga ya aibata ta. Ni dai ina buƙata ƙwato min hakkina. Sun daɗe suna tare, amma ta yi aure ta bashi, sun rabu. To shine kuma sai yake ta bibiyarta, dole wai sai ta hito ya ganta ko da yaushe, kuma ita ba ta son kullum yana zuwa. Ya mirɗe ta, yi ta bugunta, ya dinga caccaka mata yuƙa. Ina ihu ina kiran mutane. Can Allah ya kawo wani mutum guda, ana ruwa, ya nice ya shiga windo ya taimaka mata. To shine ya fito mana da shi, shine an ka rufe shi, an ka ce baya zuwa ko ina, ya ƙwace ya tsere, sun ka kamo shi. An kama shi yana hannu. Ta ce ‘yata ta fara mace, amma akwai ma yayanta guda biyu maza.
Mun garzaya inda muka ji ta bakin al'umma.
Muhammad Yusuf Muhammad. A gaskiyar magana, ni a mahangata abin da nake gani, a rashin ɗaukan doka da gwamnati take yi ga irin waɗanda suke aikata irin waɗannan laifuffuka shi ke kawo waɗannan abubuwa. Da a ce misali mutum zai aikata irin wannan laifi, gwamnati ta ɗauki mataki wanda ya dace a kan shi, to da haka ba zai ƙara faruwa ba. Saboda wani idan ya ga wani ya aikata, an ɗauki hukunci, an mai hukunci yadda ya dace, yadda shari'a ta tabbatar misali, to wani ma ba zai yi tunanin aikata haka ba.
Sunana Abubakar Isa. Koyaushe dai muna tunanin hukunci ne babu a Najeriya. To gashi har wani daga waje ma ya zo aikata mummunan aiki. Kuma mu mun san cewa da ƙasarsu ne aka yi haka, za a ɗau mataki a kai. Yawa. Mu kullum abin da muke kuka kenan, in mutum ya yi laifi a nuna mai ya yi wannan laifin.
Tijjani Musa. Na kwana da bakin cikin wannan abin, sakamakon har bakon haure zai zuwa cikin ƙasanmu ya kasance ya yi mu'amala da yarinya, especially ma 'yar arewa musulma kuma 'yar Kano, kuma har ya shiga dama, ya samu dama ya shiga har cikin gidansu, har cikin ɗakinta, ya bankaɗe ma'aifiyarta, ya ci cika mata wuka. Abin ya kulle min kai.
Ɗaya daga cikin manyan malamai da muke da su a ƙasarmu Najeriya ya yi tsokaci akan faruwar wannan ibtila'i.
Abin da ya faru na kashe yarinyar nan da aka yi sati guda da ya wuce fa, ta kira ni a waya wannan yarinyar, ta ce, "Malam, ina da tambaya, ina ta neman waya ka ban samu ba. Ina son zan auri wani ɗan Cana, amma iyayena sun ƙi yadda." Na ce, "To, iyayenki sun faɗi gaskiya. Kakki auri wanda baki san asalinsa daga inda ya fito ba. Da haka zan baki shawara guda biyar. Shawara ta farko, a nemi immigration su tabbatar da cewa yana zaune a Najeriya da izini." Na ce shine na farko. Sannan na biyu, me yake yi a Najeriya? Sannan na uku, na san sarki a baya ya naɗa sarkin 'yan China mazauna Kano. To a sanar da su su yi bincike a kansa, sun san shi, sun san garinsu, sun san daga inda ya fito, sun san me yake yi. Sannan na huɗu, akwai ofishin jakadancin su ma, ya kamata su ma a sanar da su cewa wani ɗan China yana son zai auri wata 'yan Najeriya. Kaga sai ya zama na farko ofishin jakadancinsu ya sani, immigration da suke kula da shiga da ficen baki sun sani, sannan sarkin ɗan China da suke zaune a Kano ya sani. Sannan kuma na ce kuma a haɗa ku da Hisba, A je tukunna a fara koya masa, ta ce ya musulunta. Na ce to a fara koya masa addinin musulunci tukunna har ya iya addinin musulunci. Na ce saboda kada a yi auren nan daga baya ya gudu ya baki da 'ya'ya, ko kuma ki je garinsu. Ta ce ai an yi waya da 'yan uwansa na can sun ce sun yadda, amma ita nata ne na musu yadda. Wani ta ai gaskiya suka faɗa. Amma in aka yi waɗannan matakan guda biyar, to ni zan yi magana da 'yan uwan naki. Musulunci bai hana aure tsakanin ɗan wata ƙabila da wata ƙabila ba, ya ma hana ƙabilancin. To amma kuma dole a yi aure da an san da wa aka aura. Hanna ba ta misali cewa a Kaduna wata na fito daga program daga DITV, sai wata ta tare ni da 'ya'ya guda kusan biyar, tana kuka ta ji mun yi program a radio a talabishin. To ta ce miji ta aura ba ta san daga inda yake ba. To yanzu bayan sun haifi 'ya'ya biyar ya tattara inasa inasa ya gudu. Na ce to kin ga wannan, na ce kin ga wannan abin da ya faru ga waccan mata, to kake ma ya faru gare ki. Ta ce to ta gode, ta gode za a yi. Na ce ya musulunta? Ta ce eh ya musulunta. Na ce to alhamdulillah, sai a koya masa musulunci. Bai fi sati guda ba. To sai na ji kuma an ce wani ɗan Cana ya kashe wata. Na yi takaici ƙwarai da gaske da wannan abin, ba abin bakin ciki ne.
To daga bisani ne kuma muka ji ta bakin mai magana da yawun 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Kiyawa.
Ranar 16 ga watan tara na wannan shekara ta 2022, da misalin ƙarfe 10 na dare, mun sami kira na gaggawa daga unguwar Jambulo a nan cikin garin Kano, akan cewa wani mai suna Jan Kwarong, ɗan kimanin shekaru 47 da ke zaune a Nasarawa GRA a nan Kano, ɗan asalin ƙasar China, ya je gidan budurwarsa mai suna Ummul Kulsum Sani, 'yar kimanin shekaru 22, wanda suka samu rashin jituwa. Ta dalilin haka kuma ya fito da wuƙa inda ya caka mata a wuyanta da kuma sauran ɓangare na jikinta. Bayan samun wannan rahoto mara daɗi, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Abubakar Lawal FDC ya tura dakarun 'yan sanda zuwa wannan gida da gaggawa, inda suka je a gaban mahaifiyarta da sauran 'yan uwanta suka ɗauke ta suka garzaya da ita babban asibitin Murtala da ke nan cikin garin Kano, inda likita ya tabbatar da cewa ta rasu. Yanzu haka dai wannan ɗan ƙasar China an kama shi yana hannu. Kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni an dawo da wannan ƙorafin babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai, ɓangaren kisan kai, wanda kuma an duƙufa domin gudanar da bincike.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na.